ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah ta'ala, mai kowa mai komai, mai girma da ɗaukaka, mai rahama, mai jin kai, wanda cikin yardarsa da amincewarsa ya ƙaddare mu da ganin wannan yammaci na Litinin. Yau nawa ga watan Musulunci? Sha nawa? Yau 13 ga watan Safar, wato watan biyu kenan na sabuwar shekarar Musulunci. Hijiran manzon Allah shekara 1448, wanda ke daidai da 20 da nawa? 27 ga watan bakwai, lissafin haihuwar ranar da aka haifi Annabi Isa shekara 2026. Ci gaba da karatunmu a cikin littafin Allah ta'ala, littafi mai albarka, littafin da ya gagari koyo, wato ma'ana ya gagari a kwaikwayi irin shi. Allazi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, tanzilun min hakimin hamid. Kuma muna nan cikin sura mai suna Suratul Baqara. Da yake an ɗan kwana biyu rabon da mu tattauna bisa ga waɗansu dalilai, ban san ko ina za mu tashi ba. Aya ta nawa? Ina da wata alama mai nuna kamar 140 da 140 daidai. Da bakwai? 140 da nawa? Da bakwai. Kai ka ce da huɗu. 147. Wato aya ta 146 ita ce allazina atainahumul kitaba ko? To aya da ke biye da wannan. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
To mun san aya ta 146 ke cewa allazina atainahumul kitaba, waɗannan da muka ba su littafi cikin Yahudu ko Nasara, ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum, suna sane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda suka san 'ya'yansu. Akwai wani Bayahudi da ya ce shi ya ma fi sanin siffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da ɗansa. To kun ga kenan ahalul kitabi duk abin da za su yi kusan ganganci ne suke yi. Sun san manzon Allah haƙƙal ma'arifa, yadda ya kamata su san shi, sun san shi. Sai Allah ya ce wa inna fariqan minhum, a waccan aya da muka karanta muka kwana a kanta, waɗansu ɓangaren jama'a daga cikin ahalul kitabi la yaktumuna alhaqqa, wallahi suna rufe gaskiya ne kawai tare da cewa sun santa. To wannan yake nuna sifa ce ta Bayahudi. Duk wanda ya ɗauki wannan sifar ya rataya a wuyansa, to ya rataya sifar Yahudawa. Mutum ya san gaskiya ya ɓoye. Sanin gaskiya a ɓoye sifa ce ta Yahudu. Wahum ya'lamun, alhali suna sane da cewa gaskiya ce, amma dai sun sa kafa sun take. Allah shi kyauta. To ayar da malam ya karanta yanzu ya ce alhaqqu min rabbik, gaskiya ce tsantsagwaranta, Daga Ubangijinka, ai ka'ina min rabbik, kasantacciya daga Ubangijinka. Fala takunanna minal mumtarin, ya kai manzon Allah, kada ka kasance daga cikin masu shakka. Annabin Allah baya shakku na duk abin da Allah ta'ala ya faɗa. Ai ashaki na fihi, masu shakku a cikin wannan gaskiyar. Ai min hadha nau'i, na daga wannan nau'i, fa huwa ablagu min la tamtar, ya fi zama balaga da aka ce da Ubangiji ta'ala ya ce fala takunanna minal mumtarin, kada ka kasance cikin masu shakka. To yafi a ce kar ka zama mai shakka. Wannan balagar tafi, wato yafi isa sako, yafi isa a ce kar ka zama cikin makaryata mana, haba malam, kar ka zama cikin makaryata. To yafi a ce maka kada kai ƙarya. Na'am, sai Allah ya ce
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce wali kullum, ga kowane ɓangare, min al'umam, na al'ummomi, wujihatun, wato suna da jiha. Sai kowane ɓangare na mutane suna da inda suke kallo, inda suka sa gaba. Huwa muwalliha, Ubangiji ta'ala shine wanda yake fuskantar da ita. Ai wajahu bi nafsihi fi salatihi, wanda yake fuskantar sa da fuskarsa a cikin sallarsa. A wata ƙira'a ana cewa maulaha maimakon muwalliha. Sai Allah ce fastabiqul khairat, ku yi tsere wajen ayyukan alkhairi, ku yi rigirge wajen ayyukan alkhairi. Yayin da ka san abu kaza na alkhairi ne, kai sauri ka riga wani wajen aikata shi, ballantana ka ce mai shi wani ga abu kaza ce. Jama'a sun fahimta? In ka shigo masallaci ka ga yayi kazanta, maimakon ka fita ka ce ina yan kwamitin masallacin nan, masallaci ya isa shara, ya kamata a ganka kana ka ɗauko tsintsiya kana kakkaɓewa, sai mutane su ce eh lalle ko ya isa a share wani kaza. To kaga tsere ake so a yi wajen aikin alkhairi, ba kiran mutane ake yi ba a koma gefe a ce ku je ku yi kaza. Ai badaru ila da'ati, ku gaggawa zuwa ga aikin da'a. Aikin da'a kuma shine aikin da zaka yi Allah ya baka lada kuma Allah ya yarda da shi. Wa qabuliha, sannan kuma da karɓar aikin da'a din. Allah ya ce aina ma takunu, duk inda kuka kasance ya ku bayan Allah, ya bikumullahu jami'a, Allah zai zo da ku gabaki ɗaya, zai haɗa ku ni ɗaya. Ai ya jama'akum, Allah zai tattara ku yawmal qiyamati duk inda kuke, na bangon gabas da yamma da kudu da arewa. Duk inda ka tsinci kanka ka yi gaggawa wajen aikata alkhairi, domin Ubangiji zai haɗa dukkan waɗannan ɓangarori wuri ɗaya ranar alkiyama. Fa yujazikum bi a'malikum, sai Allah ya muku sakamako da irin ayyukan da ka aikata. Duk aikin da ka aikata da shi Allah zai saka maka. Allah ba zai saka ma da aikin wani ba. Allah ba zai saka ma wani da abin da wani ya aikata ba. Faman ya amal misqala zarratin khairan yara, duk wanda ya aikata aiki na alkhairi kwatancin zarra zai ga abinsa. Hakanan kishiyar haka, wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara, haka wanda ya aikata sharri kwatancin zarra to zai ga abunsa ranar alkiyama. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Karka ce abun yana da wahala a ce a haɗa gabas da yamma da kudu da arewa a wuri ɗaya ranar alkiyama, da mutanen farko da na ƙarshe da wane ne da aljanu da suka mulki duniya can da mutane yanzu da suke mulkin duniya. Haka Ubangiji ta'ala zai tattara mu gabaki ɗaya, sannan kuma yana da iko akan yin haka. Ba abu ba ne mai wahala wurin Ubangiji ta'ala, abu ne mai sauƙi wurin Allah ta'ala. Sai Allah ya ce ni wa min haythu kharajta.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ya ce wa min haisu kharajta, duk inda ka fito ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa walli wajhaka, ka huskantar da huskarka, shatar al-masjid haram, wajen da masallaci mai alfarma yake, Ai yanzu idan mun ce masallaci mai alfarma, ka san kowane masallaci ne. Masallacin ina ne? Ba dai za a ce masallacin Funtuwa ba, ko na Kano, ko na Ilori, ko na ina, ko na Abuja. Ba shi ake ni da masallaci mai alfarma ba. Duk duniya Masjidil Haram, in an faɗe shi guda ɗaya ne, shine masallacin da ke Makka inda Ka'aba take. Kuma duk duniya ba inda Ka'aba take sai Makka. Ta fifita da wannan. Duk duniya ba inda wata Ka'aba take sai Makka. Duk inda aka je aka tsiri wani abu da sunan wai za a je wurin shi ziyara, kamar yadda ake zuwa Ka'aba a yi ziyara, to wannan wani ƙirƙiri ne kawai na daban. Haka kamar yadda ake zuwa masallacin Annabi a ziyara, sai a ƙirƙiri wani masallaci shi ma a je a ziyara. Ai masallatai uku ne a duniya ko, waɗanda ake shaddar hali saboda su, wanda mutum zai iya ɗaura ɗamara saboda ya je ya ziyarce su: masallacin Makka da na Madina da na Ƙudus. Iyakarsu kenan a duniya, babu wani masallaci da za a ɗaura kaya don ziyartarsa. To Ubangiji Ta'ala ya ce duk inda kake, fawalli waje haka, ka fuskantar da fuskarka shaɗarar Masjidil Haram, wajen da masallaci mai alfarma yake. Wa innahu, lalle shi wannan masallaci mai alfarma, lal haqqu, wallahi shine gaskiya, min rabbika, daga Ubangijinka. Wa mallahu bi gafila amma ta'malun. Allah ba mai mantuwa ba ne, ba mai shagaltuwa da wani abu ba ne game da abin da kuke aikata. Allah yana sani. Ana karanta wannan kalma wa mallahu bi gafila amma ta'malun, ko a ce amma ya'malun, ko ta'maluna ko ya'malun, wato a sa bil tahtaniya ko bil fawqaniya, ko a sa da 'ya'yan sama ko 'ya'yan ƙasa. In an sa da 'ya'ya na sama shine ta amma ta'malun, in an sa tahtaniya, 'ya'yan da ke ƙasa, sai a ce ya'malun. To sai fassara sa ta canza. In an ce wa mallahu bi gafilan amma ta'malun, Allah ba mai raukana ba ne game da abin da kuke aikata, mutanen da ake magana da su ana kallon su. Amma an ce wa mallahu bi gafilan amma ya'malun, mutanen da ba su wurin. Jama'a sun fahimta? Sai a ce Allah ba mai raukana ba ne game da abin da suke aikatawa. Iyakan bambanci a ce kuke aikatawa, ku da ake gani, da a ce suke aikatawa, waɗanda ba a gani. Mafhumu haza, wannan shine bambancin abin da masu ƙira'a suke karantawa, cewa ana karantawa da wancan lafazi kuma ana karantawa da wannan lafazi. Yace bitta'i wal ya'i, ana karantawa da ta, ana karantawa da ya. Taqaddama mislahu, kwatanta sai ya riga ya gabata. Wa karrarahu, ya sake maimaita shi ne li bayani tasawi hukumar me hukumar safar, domin hukuncin tafiya ya zama daidai wa gairi da waninsa. Ana cikin tafiya ne, Makka da ake fuskanta. Kai matafiyi ne, za ka yi sallah, za ka fuskanci Masjidil Haram. Kai kana zaune gida ne, za ka fuskanci masjid nan. Ba bambanci tsakanin matafiyi da wanda ba matafi ba. Da mu da muke zaune nan garin mu, in za mu yi sallah za mu fuskanci yanzu nan wajen da alƙiblar nan take. Muna kirdado ne ko muna kirdadan cewa nan wajen Ka'aba take, haka muke kirdado. To wanda ke nesa da Ka'aba, shi Allah ya yi mai sassauci a addinance, mutane su san meye addini. Akwai wasu wurare za ka je ka ga ana ta faman karkata masallaci. An riga an gina masallaci yana kallon gabas, sai wani ya dawo ya ce a'a, ai nan inda aka yi alƙibla nan ba nan wajen take ba, saboda haka nan wajen take. Saboda shi farfesa ne ko wani dafta ne ko wani abu haka dai da ake ganin zurfin iliminsa, sai a ce to daftawa ne fa ya ce ba nan ne alƙibla ba. Sai ka ga an ɗan shago masallaci haka, a ɗan yi wani zane, sai ga mutane na yi karkace. To magana dai ga mammiya, idan dai gabas aka kalla da mu da muke nan, to kawai abin masallaci haka ne yayi daidai, domin annabin Allah ce ma bainal mashriq wal maghrib fa huwa qiblatun. Abin da ke tsakanin kusurwar gabas, inda rana ke ta gabas ko wal mashriq, da inda ma bainal mashriq wal da inda rana take faɗuwa, ya ce duk alqibla ce, qibla ce gabaki ɗaya. Saboda haka duk inda aka fuskanta na wajen, in dai gabas ce, ko an dan kuskure kaɗan ba laifi. Amma idan ka shiga Makka, alga ta malam, kana cikin hurumin Makka, to nan matsala take. Ba halin kai sallah ka karkace maka ba, dole sai ka duba aro. Duk inda ka je a Makka akwai aro. Duk inda wani masallaci yake a Makka na hamsa salawatu wanda yake nesa da masallacin Ka'aba, to akwai aro. Mutane sun san aro ai ko kibiya. Akwai wata kibiya wadda ke nuna ga inda Ka'aba take. Duk inda kaga an karkata ta, Kai ma ka karkata can, can take, can Ka'aba take. Mu ne nan ba wani aro da za mu nan, wa zai ma aro? Waye sai wani aro ya wata kibiya ce ga inda Ka'aba take? To shi yasa muke ja hankalin mutane waɗanda kawai suke zuwa su nan wa inda ƙibla ko take ba wani wajen alƙibla take ba. Alƙibla tana nan wajen, sai ɗan karkata haka, kaga mutane maimakon su jera cikin su sai ka gansu a karkace karkace. Yana dai kallon gabas, eh, shikenan mu bar shi haka. Ma bainal mashriq wal maghrib fa huwa qiblatun, shikenan ya zama alƙibla. To dan haka Ubangiji Ta'ala yake faɗa, wato wa min haisu kharajta fa walli wajhaka shatr al masjid al haram, ka huskantar da huskarka wajen masallaci mai alfarma. Wa haisu ma kuntum, duk inda kuke ku sauran musulmi, fa wallu wujuhakum shatara, ku huskantar da huskokinku wajen da Ka'aba take. Karrarahu litta'kid, ya maimaita shi ne saboda ta'akidi, ƙarfafa zance. Anna hazihi alwaqi'a, wannan waqi'a, wato abin da ya auku, awwalul waqa'iq allati zahara fiha nushu, ita ce waqi'a da ta auku aka fara shafe ta, ta zama abin farko da aka fara yi annasi aka nushu akanta fi shar'ina, a cikin shari'a mu ta musulunci. Fa awwalu ma nusikha, abin da aka fara shafewa, huwa alqibla, shine alqibla. Fada atil jama'a haja, sai buƙata ta kira, fada atil hajatu, sai buƙata ta kira, ila takarari, zuwa a maimaita wannan magana, la adal ta'kid, saboda girman ƙarfafa abun, wa taqariri da kuma wa taqariri da kuma tabbatarwa, wa izalatu shubha, don a kauda rikicin da Yahudawa za su iya shigowa da shi, domin Allah ya san Yahudu za su shigo da rikici. Kun ga farko an fara kallon Ka'aba ne ana sallah. Ana nan lokacin da aka yi hijira aka koma Madina, sai aka umarci manzon Allah cewa to yanzu su riƙa kallon Qudus saboda a jawo hankalin Yahudawa su ga cewa an girmama su, ko za su shigo addinin musulunci. To lokacin da aka juya ana kallon Qudus sun ji daɗi, waɗansu masu zunɗe suka yi zunɗe, ta ji kuma yanzu ba dole ba, ai ya gane addinin mu gaskiya ne na Yahudanci, kun ga yanzu ya dawo yana kallon, ko ba gane abin ba. To kuma Allah Ta'ala ya sa a yi haka ne bisa ga hukunci hikima irin tashi, la'alla ya kuna linnasi, dan kada Yahudawa da Kiristoci su ce wa mutane, awul mushriki na ko kuma mushrikan Larabawa, domin dai lokacin nan masu wato adawa da addini ai ba su wuce waɗannan mutane guda uku ba: Yahudu, Nasara, mushrikai. Kun san dama ita Suratul Baqara ta haɗa mutane huɗu ne, tana magana da su gabaki ɗaya. In ba ku manta ba, farko abin da sura ke karantawa haɗuwar mutane kala huɗu: ga musulmai masu musulunci tsantsa, ga Yahudu, Yahudawa tantagarya, ga Kiristoci, Kiristoci tantagarya, sannan kuma ga mushrikai, sannan ga munafukai, ga munafukai. Wannan shine guda huɗu da aka haɗa su, ko kuma aka haɗa Yahudu da Nasara aka basu layi ɗaya, domin Yahudu da Nasara duk ahalul kitabi ne, duk masu littafi ne. To sai mushrikai, sai kuma munafukai. Kun san mushrikai su kwata-kwata ba su yadda, kwata-kwata ba su son a ce masu su musulmai ne, saboda suna da Lata, suna da Uzza, suna da Hubal, suna da gumaka ga sunan barkatai. Saboda haka ba sa ƙaunar ka jingina masa musulunci. To haka wannan sura ta haɗa ga baki ɗaya tana magana a kansu. To wannan shine farkon abin da aka fara zuwa da shi na gusar da wani hukunci a kawo wani, la'alla ya kuna alaikum hujja, domin kada wasu ma'abuta littafi kamar Kiristoci ko Yahudawa su ɗora hujja a kanku. Ai na eh, ai na gama wannan. La'alla ya kuna linnasa, ai hana ce al-yahudu wan nasara, ko na ce wal mushriki. To la'alla ya kuna alaikum hujjatun, dan kada hujja ta kasance akan ku, ai mujadalatun, wata jayayya, fitawalli ila gairihi, wajen huskantar wani Ka'aba, ai litantafi mujadalatukum, domin mujadala ku ta ƙare, wato ta koru, lakum, a gare ku, min qaulil yahudi, na zancen Yahudawa da suke cewa ya jahadu dinina. To wannan mutumin gashi yana musun addinin mu, yana cewa ba daidai muke ba, wa yattabi qiblata, to gashi kuma yanzu yana bin alƙiblar mu. Kun gane? Wato ya Allah ya san Yahudu za su faɗi haka, yana musun addinin mu, yana cewa Yahudawa ba daidai muke ba, to amma gashi ya dawo yana bin alƙiblar mu.
Wa qaulul mushrikina, haka nan zancen mushrikai da suke cewa yadda millata Ibrahim. To ga wannan mutumin, kun san Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam, mushrikai ba sa ci mai annabi, sai dai su samu wani suna ce waje wannan mutum da yake cewa kaza, kar a faɗi sunan shi a ga an girmama shi, saboda haka sai su faɗi haka, yadda millata Ibrahim, gashi yana da awa addinin Annabi Ibrahim, wa yukhalifu qiblatahu, amma gashi yana sabawa alqibla Annabi Ibrahim. Illa allazina zalamu minhum, sai dai wanda suka yi zalunci daga cikin su, bil inadi, da tsaurin kai, ta hanyar tsaurin kai. Kun san akwai lokacin da mutum zai san gaskiya amma ya ƙi ƙasa ƙasa ya ƙi. To wannan ana kiransa al'inad, tsaurin kai ake kiransa. Ya san abin gaskiya ne amma ya ƙi yarda. In na kafirci ne sai a ce kufrul inad, kafirci ne na tsaurin kai ba dan bai sani ba. Akwai kufrul jahala, kafirci na jahilci, bai sani ba ne, da ya sani da ya bi. An kasa yadda za a fahimtar da shi, ko ana cikin fahimtar da shi amma dai yana musu, to wannan kufrul jahala ne. Amma shi wannan ya san abin da ake faɗi gaskiya ne amma sai ya ƙi yarda. Kada ya yarda a ce to kuma yanzu ya dawo. Allah ta'ala ya sa mu gane. Ubangiji ta'ala yake cewa wato illal ladzina zalamu minhum bil inadi fa innahum yaquluna, su masu kafircin tsaurin kai suna cewa ma tahawwala ilaiha illa mailan, ma tahawwala ilaiha illa mailan ila dini abaihi, bai karkata daga barin Ka'aba ba face don ya karkata zuwa ga addinin iyayensa. Wal istisna'u muttasilun, wannan istisna'i ne muttasili wanda malaman balaga suke ta ƙoƙarin fahimtar da mutane waɗannan istisna'ai. Akwai istisna'i muttasili, akwai istisna'i munqadi. To in ka koma gare su zaka san me ake nufi da shi. Istisna'i munqadi, abinda bai bi ta hanyar abinda ake magana akan sa ba, aka ce illa kaza, sai shi abun, kamar a ce aman nasu illa himaran, mutane su sun miƙe tsayen banda jaki. Da kun ga wannan istisna'i ne munqadi, saboda jaki baya cikin mutane dama. To da mutasili ne sai a faɗi wani a ce illa Zaidan, mutane sun tashi sai Umar. Umar a cikin mutane yake amma bai tashi ba. To wannan ce istisna'i ne muttasili. Wannan shine abin da malamai suke ƙoƙari su fahimtar da ɗaliban ilimi. Allah ya sa mu gane. Ubangiji ta'ala yake magana da waɗannan mutane, wal ma'ana, abin da yake nufi, la yakunu li ahadin alaikum kalaman, wani zance bai kasancewa akan ku daga wani mutum, illa kalama haula, sai irin zancen waɗannan mutanen. Fala takhshawhum, Allah ce to kakku ji tsoron zancen da Yahudawa ke, duk irin makircin da ba Yahuda ke shiryawa musulmi, kada ku ji tsoron makircin sa, ku dai ku bi Allah. In kuka bi Allah, Allah zai magance maku matsalar makircin Yahudu. Ku duba Yahudu a duniya, malamai, ba ku da waɗansu mutane maƙiya addinin musulunci irin Yahudu. Amma Allah ya ce ba sa iya cutar da mu da komai sai ɗan wannan na baki kawai, illa azan, sai na baki kawai su ɗan cutar da ku da baki, an ba su iya kaiwa gare ku. To haka nan duk wani wanda ya ɗauki ƙudurin sai ya ga bayan musulmai, sawa'un cikin ƙasar da musuluncin suke ko ƙasar waje yake, tare da ku yake ko can daban yake, ɗan birni ne ko ba ƙauye, to ku dai ku tsaya ga addinin Allah ta'ala, ku bi Allah yanda Allah ya ce da ɗa'a. In Allah ya ce kar mu yi kaza, kar mu yi, ko ɗan kaɗan kar mu yi. In kuma shaidan ya rinjaye mu muka yi, mu yi sauri mai istighfari, mu tuba mu dawo zuwa ga Allah ta'ala. Allah ya hana mai zalunci, kada mu zalunci kowa. Ya hana kada mu zagi kowa. Ubangiji ta'ala ya hana zina, ya hana shan giya, ya hana caca, ya hana ƙarya, ya hana ƙeta. To kar mu yi ko ɗaya, kar mu yi ko ɗaya. Kai hatta zance idan za mu yi, Ubangiji ta'ala ce wa qulu lin-nasi husnan, ku faɗi magana mai kyau game da mutane. Kada ku zo ku faɗi magana wadda take wato take dagula al'amarin mutane. Wa qulu lin-nasi husnan, ku faɗi magana mai kyau ta hanyar in shiryar da ku ila ma'alimi dinakum, akan sannan addinin ku, yadda za ku san addini. Babban ni'ima gare ka ya kai ɗan uwa, Allah ya baka dama ka je ka zauna ka karanci addini ka san shi. Allah ya yi ma ni'ima. In kana addini babu ilimi cikin addinin ka, kamar ba addini kake yi ba. Malam, kamar ba addini kake yi ba.
Yaushe kana alwala baka san farallanta ba, baka san sunnoninta ba, baka san mustahabbanta ba, kuma a ce kana alwala? Yaushe kana sallah baka san farillan sallah ba, baka san sunnonin sallah, baka san mustahabbanta ba, baka san abin da sallah ba ta ingantuwa ba sai da shi, baka san abin da yake bata sallah ba, baka san a ina ne sallah takan karye a ɗora, a ina ne ba ta ɗoro, duk baka san waɗannan abubuwa ba. Kuma Allah ga wata malam kace kuma addini kake yi? To in Ubangiji ya sanar da kai ma'alima dinihi, ilmummukan addinin sa, ka samu rabo. Allah ya baka rabo, zaka ga ka hita daban da jama'a. Duk abin da zaka yi, zaka yi daidai yanda ake. Shi yasa kullum muke kira ga 'yan uwa, duk abin da yake akwai shugabanci ciki, a kalli ya shugaba ke yi. Shugaba kawai ba wai zaman shi na shugaba ne kaɗai ba. Liman da muke sawa gaba ya ba mu sallah, ba wai kaɗai mu dunduru su mu sa shi gaba ba, ba kallon me yake yi. Ya kamata liman da ruku'u da ɗaukakowa daga ruku'u da irin tsayuwar da za a yi ta ruku'u da zaman tahiya na farko da zaman tahiya na biyu, mutane su kalli ya yake yi. Shine na farkon da zai gyara, ya gyara waɗannan abubuwa, ya ga cewa duk wanda yana da riwaya, duk zaman da ya yi wajen tahiya yana da riwaya da ya sani, yana da madogarar da ya dogara. To mamu fa za su yi koyi da kai, mamu za su yi koyi da kai. Dama annabi ya ce innama ja'ila al-imamu li yu'tamma bi. Ku sani fa an sa liman ne kadai dan ai koyi da shi. In ya tashi zai sallah, idza kabbara fakabbiru, in ya ce Allahu akbar, ku ce Allahu akbar. Wa idza raka farkau, in ya ruku'u ku yi, in ya ɗaukako daga ruku'u ku ɗaukako. Wa idza qala sami Allahu liman hamidahu, idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, annabi ya ce faqulu, sai ku ce, ku ce yaya? Ku ce rabbana wa lakal hamdu. To in ka canza fa, in ka canza ina ka samu? Ba inda ka samu. Muna jin tsoron ka faɗa bid'a. Liman ya ce rabbana wa kai ma ka ce rabbana wa lakal hamdu. Ba haka annabi ya ce ba, ko ba shawara ya ba da ba. Annabi cewa ya ku ce, umarni ya ba da. Ya kamata mu fahimci bambanci tsakanin umarni da shawara. Wani ina baka shawara kai kaza kai kaza, ba dole ba ne ka ɗauka, ko ba haka ba? Wani ina baka umarnin kai kaza, idan babanka ya ce wani ka zo kai kaza, shawara yake baka ko umarni? Umarni yake baka. Idan ɗanka ya ce baba ya kamata kai kaza, shawara yake baka ko umarni? Shawara yake baka. Ya kamata mu san bambanci tsakanin shawara da umarni. Wale ko wale utimma ni'mati alaikum, dan in cika ni'imata a gare ku ta hanyar hidaya ila ma'alimi dinikum, zuwa ga ilmummukan addininku. Qala Aliyu radiyallahu anhu, Aliyu Allah ya da shi ya ce, tamamun ni'ima, cikan ni'ima ita ce almautu alal islam, mutum ya mutu akan musulunci. Kun gane ko? Cikan ni'ima ka mutu akan musulunci. Shi yasa wurin sallar gawa, cikin sallar gawa da liman yake cewa, ya yake cewa ma? Ya ce idan mutuwa ta zo mana, lokacin da ake yin addu'a ga sauran mutane, wa man tawaffaitahu minna fatawaffahu alal islam, wa man ahaytahu minna na wa man ahaytahu minna fa hayya alal iman, wa man tawaffaitahu minna, wajen mutuwa, fatawaffahu alal islam, ka kashe shi akan musulunci. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku yadda ku mutu face kuna musulmi. Ashe mutum yana musulmi, ya mutu yana musulmi babban abu ne, wani babban alheri da sai wanda Allah ta'ala ya kaddara da yin haka. Allah ka kaddare mu da mutuwa akan musulunci. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi, dukhulul janna, shiga aljanna shine tamamun ni'ima. A hadisi ya ce shiga aljanna shine tamamun ni'ima, ni'ima ta cika. Wala allakum tahtadun, watakila duk da ba a fassara la'alla cikin Qur'ani da gaya abin da ta ɗauka, to la'alla ba taraji ba ne a cikin Qur'ani, la'alla ta haƙiƙi ne, wato ma'ana tabbas za ku shiryu idan haka ta samu, za ku shiryu. Za ku shiryu ina zuwa ina? Ilal haq, zuwa ga gaskiya. Sai Allah ya ce ni kama arsalna.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم.
Na'am, wa yuzakkikum. Wa yu'allimukum alkitaba.
ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Allah ta'ala ya ce kama arsalna, kamar yadda muka aiko, maɗinnan masdari ne, wato ƙwarangwal ne na kalma, muta'alliqun bi atamma ni'imati, yana tare da kama atamma ni'imati ko wa atamma ni'imati, yana tare da shi itimaman, cikawa, ka itimamiha bi arsalna, kamar cika shi da arsalna. A taƙaice abin da ya kamata mu gane, kama arsalna fikum rasulan, kamar yadda muka aiko manzo a cikin ku, minkum, kuma daga jinsin ku. Kun ga Allah ta'ala da ya tashi aiko mana da manzo, bai aiko mana aljani ba. Da aljani ne ai tsoron shi za mu kama ji, da ya shigo nan sai kowa ya kowa. To aljani an halicce shi da wuta, kai an halicce ka da ruwa, ya za a yi abin ya haɗu? Abin ba zai haɗu ba. Ko zama kusa da shi ba za ka iya ba. Lami sassa, lami sassa, lami sassa, ba shafa, ba shafa, ba zai shafe ka ba, za ka shafe shi ba. To kaga sai Allah bai aiko mana aljani ba, sannan bai aiko mala'iku ba. Ba mu da ƙarfi na yadda za mu iya ganin mala'iku har su zauna su yi mana wa'azi. To sai Allah ya tada manzon daga cikin mu, jinsin Banu Adam, daga cikin mu. Dan haka ya ce kama arsalna fikum rasulan minkum, kamar yadda ya aiko manzo a cikin ku, shine Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, ma'ashar al-arab aw nas, ta ya ku taron Larabawa, manzon Allah mutum ne irin ku. Sannan manzon Allah harshen shi iri ɗaya irin naku ne, Balarabe ne, sannan kuma a ƙabila ba Ƙuraishi ne. Kun ga duk ya haɗa komai naku, ko kuma mutane gabaki ɗaya ake cewa minkum kenan, da Hausawa da Kaje da Angas da Inyamuri da Bayarabe da kowa da ka sani duniya, ai annasu ne, mutane ne. To in an ɗauka fassara ana nufin annas, to kowane irin jinsin mutane ake nufi. Walam yakun malakan, manzon Allah bai zama mala'ika ba, ba a aiko mala'ika ba, li'alla tanfiru minhu, don kar ku zo ku gudu daga kallon mala'ika, ba ku iya ganin su, la'adami ulfatin fikum ko minkum ne bainakum, la'adami ulfatin bainakum, saboda babu wani haɗuwa da ake da ku da mala'iku, ko akwai? Ai yanzu nan duk mun yarda a hadisi kowa na da mala'iku guda biyu ko kuma guda ɗaya, ko dai raqibun atidun ya zama mala'ika ɗaya, ko kuma ya zama mala'iku biyu ne. Haka malamai suka yi magana. Idan mala'ika guda ɗaya ne, kowa na da shi cikin mu nan, amma kana ganin shi? Ba ganin shi. Allah ya hana ka gani saboda ba ka iya mu'amala da shi. To in ma guda biyu ne, an ce ɗaya hannun dama, ɗaya hannun hagu. Wanda ka yi aikin alheri yana hannun dama, sai ya sauri ya rubuta alheri, kuma in zai rubuta sai ya rubuta 10 madadin guda ɗaya da kai, sai ya rubuta 10. Wanda ka yi aikin sharri sai ya rubuta, sai ya ɗan yi jinkiri ya gani ko za ka tuba. In baka tuba sai ya rubuta ƙwara ɗaya. Haka Allah ta'ala ya ba su umarni. Dan me? Dan mu zan nagartattun bayi, dan mu je lahira ba kaya da yawa. Amma wai duk da haka, alaga ta malam, sai ga wani ya je lahira da buhu 10 duk na zunubi ne, buhu 5 kaɗai ne na lada. Ya salam. Shi dan Allah shi ko me yake yi? Kai da in kai abin kirki 10 ake rubutawa, ƙwara ɗaya idan kai sai rubuta 10. In kai abin da ba na daidai ba sai a rubuta ƙwara ɗaya, amma da wannan ƙwara ɗaya an cika buhu 10. Wannan ma da ake rubuta goma goma, da ƙyar aka samu buhu 5. To yanzu an ɗora akan sikeli, wa zai ja wani? Buhu 10 za su ja 5. To kaga jama'a, ya kamata mu ji tsoron Allah ta'ala, mu gane irin rahamar da Allah ya yi mana, da irin yadda yake son mu, da irin yadda Allah ta'ala yake son ɗan adam. Ya faɗa maka ga gaba, ga baya, ga abin da za ka yi ka shiga aljanna, ga abin da za ka yi ka shiga wuta. Kai in ba Allah ba, ke da irin wannan adalci? Inda wani sai ya ƙyale ka, ya ce gashi na halice ka, in kai laifi zan saka wuta, in kai daidai zan saka aljanna, amma bai faɗa ma abin da za ka yi ka shiga aljanna, bai faɗa ma. Amma Allah ta'ala komai sai ya faɗa. Kai hatta tambayan da za a cikin kabari, sai da Allah ya gaya ma annabi yadda za a tambaye. Ya ce cikin kabari an kwantar da kai, Da zarar mutane sun juya za su sun bar wurin, za a tada kai a ce man rabbuka. A ce yanzu algata malam, yanzu duk zamanin da kake makaranta, in an tambaye ka man rabbuka ka kasa amsa? Kana ne baka iya larabcin man rabbuka ba? Ana nufin waye ubangijinka. To kuma sai ka manta da Allah ne ubangijinka, sai ka ce rabbi Allah, Allah ne ubangijina. Wa ma dinuka, me addininka? Yanzu dan Allah malam, duk inda aka tambaye ka me addininka sai ka kasa faɗi. Yanzu ko ƴan ta'addan nan an tambaye su an ce me addinin ka, sai ce musulunci. Allah sa da gaske suke yi. Allah ya ba su ikon tuba. Mu yi tafiya tare. Ubangiji ta'ala ya ce wa yuzakkikum, ya talu alaikum ayatina, yana karanta maku ayoyinmu shine alqur'ani. Wa yuzakkikum, yana tsarkake ku, ayyudahirukum min shirki, yana tsarkake ku daga shirka. Wa yu'allimukum alkitaba, kuma manzan yana karantar da ku littafin Allah ta'ala shine Qur'ani. Wal hikima, kuma yana karantar da ku hikima. Kun ga Qur'ani daban, hikima daban. Hikima na ita ce hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za a taba iya addini ba sai da hadisin annabi rahama. Yanzu an ce tashi kai alwala, ka ce kai tunda a wurin Qur'ani zaka koyi alwala, da me da me zaka wanke? Wurare biyar kawai zaka wanke. Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati zuwa ƙarshe. Ko za a wanke huska, za a wanke hannaye, za a shafi kai, za a wanke kawa, shikenan. Haka Qur'ani ya faɗa. Amma annabin rahama da ya tashi yin alwala, sai aka ga ya fara wanke hannaye bakin nan da bakin wuyan hannunsa har so uku yana wanke su ga baki ɗaya ke haɗa yana wankewa. Sannan sai aka ga ya sa ruwa a baka ya kuma ya kuskura ya zuba, wanda bai hito cikin Qur'ani ba. Ashe wurin annabi ake koyan addini. Ba kai ne za ka karanta Qur'ani ka ce akwai wani babban malami, zan iya cewa babban malami ya karanta Qur'ani, cikin 'yan Qur'aniyu ne ya hito, ana ta fama da shi yanzu, yana cewa a da komi bai yadda da hadisi ba, shi kwata-kwata bai yadda da hadisi ba. Allah ya sa ya gane. Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, Allah ya sanar da ku abinda ba ku kasance kun sani ba can da, min akhbaril umamil madiya, na laburan al'ummomin da suka wuce, wa qisasil anbiya'i, da kisoshin annabawa, wa akhbaril hawadis, da laburan abubuwan da suka faru da za su faru almustaqbala nan gaba. Cikin labarin al'ummomin da suka wuce, in mutane suna da bibiya, suna son ilimin su ya ƙara faɗi, su riƙa shiga zamani, a riƙa shiga Google ko a shiga AI, za a ga abubuwa da suke ta faruwa. Duk abin da kake so za ka sani. Allah ta'ala ya gafarta mana. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Ubangiji ta'ala ya yafe mana kurakurai. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana. Allah ya gafarta ma iyayenmu, Allah ya gafarta ma ƴan uwanmu. Akwai waɗansu bayan Allah da suka mutu nan kusa kusa, Allah ka gafarta musu. Akwai wata dattijiya a gidan Magaji Umaru da Allah ya karɓi rayuwarta, tana cikin mutanen da. Allah Ubangiji ya amshi bakuncinta. Allah Ubangiji ta'ala ya gafarta mata kurakuranta, abinda ta bari baya Allah sa masa albarka. Haka sauran mutane waɗanda ba sai na faɗe su ƙwara ɗaiɗai ba, duk inda suke a wannan nahiya ta mu, Allah ya gafarta musu. Mu kuma da muke sauran numfashi, Ubangiji ta'ala ka sanya mu numfashin mu albarka. Ya Ubangiji ta'ala, ka kare mu daga dukkan sharri. Ya Allah, kullum ba ma gushewa muna addu'a. Waɗannan 'yan ta'adda da ke cikin daji muna ganin sauƙi, duk da mutane suke ganin kamar dai ba sauƙi, akwai sauƙi. Allah ta'ala ka ƙaro mana sauƙin. Ya Ubangiji ta'ala, ka ƙaro sauƙin. Waɗanda ake ɗauka ƙwara ɗaya ɗaya, Allah ta'ala ka anso su. Allah kuma ka hana sake ɗaukar waɗansu banda su. Ya Ubangiji ta'ala, ka cusa masu ƙyamar yin aikin da suke yi yanzu. Ya Ubangiji, muna roƙonka ya Rabbul Izza, waɗanda suka yi asarori akan an ɗauki ƴan uwansu, Allah ka maida masu. Waɗanda suka rasa rayukansu, Ubangiji Allah ya sa shahada suka yi. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.